Batijjaniya TV da ke shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin a Tijjaniya.
Kar ku manta masu kallonmu, muna nan dai a ci gaba da tattaunawa da wannan babban malami akan kyawawan ɗabi'u.
Ansaruddin ta ƙarfafa a nan gurin ta yi rawar gani a Batijjaniya TV.
To lokacin da aka shigo da waɗannan mutane wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai mata da ake kiranta Sifana. Kyakkyawar mata ce wanda idan ka duba bayanin da tarihi ya nuna ko hadisin da ya bayani a kanta na yaƙin, ya nuna mace ce mai kyan idanu, mai faɗin idanu, kuma mai tsawo, mai kyau, mai kyan tsayuwa, wanda duk yawanci sabon manzo Allah ma hankalinsu ya kai kanta. Amma abin mamaki, ta zauna kan gaban manzo Allah, ya kalle ta kalle shi, sai take cewa Muhammadu, babana mai makarimul akhlaqi ne. Dama kuma manzo Allah, Allah yana gaya mana, mun ji a bakin manzo Allah, innama bu'istu li utammima makarimul akhlaqi. Allah ya turo ni dan in cike kyawawan ɗabi'u ne. Tunda muna magana akan ɗabi'u ne kyawawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan mata abun ta gaya manzo Allah kenan, take cewa Muhammadu, kana abi yuhibbu makarimal akhlaqi. Haka ta faɗa, babana yana son kyawawan ɗabi'u. Wanda daga cikin ɗabi'un babana, take gaya manzo Allah, ta ce mutum marashi bai taɓa zuwa ya tambayi babana ya tashi babana bai bashi ba. Babana yakan sai bayi ya ‘yantar. Babana duk mayunwaci in ya zo zai ciyar da shi. Haka duk mutumin da bai da tifa, in babana ya zo zai bashi, ba musulmi ba ne. Buɗe bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ya Sifana, hazil akhlaq kullu halil mu'minina. Yace duk wannan ɗabi'un da kika faɗa na mahaifinki ai na mumini ne. Sai take cewa, sai manzo Allah yake cewa ke yar wace ce? Sai ta ce Muhammadu, ni yar Hatimu Ta'i ce. Ha, ke yar Hatimu Ta'i ce? Ta ce ni yar Hatimu Ta'i ce. To ina roƙon arziki ma, idan Larabawa da makota suka san ni ne a wannan halin, za su mun dariya, Larabawa za su mun dariya. Sai manzo Allah yake cewa ku sake ta dan halin babanta. Haka manzo Allah yake cewa ku sake ta dan halin babanta. Haka manzo Allah ya faɗa, atliqu sarahaha li abiha. Yace ku sake ta dan halin babanta. To abin mamaki, da wani ne da aka sake shi zai tafi ne. A sai ta ce ya Muhammadu, ba zan tafi ba, sai dai a sake ni da jama'ata. Duk wayannan jama'ata ce ai, to ina so a sake ni da jama'ata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa ku sake ta da jama'arta dan halin babanta kuma dan halinta. To anan ne sai ta buɗe baki ta kalli manzo Allah ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kaga makarimul akhlaqi na manzon Allah ya jawo mata alheri. Makarimul akhlaqi na mahaifinta wanda ba musulmi bane ya jawo mata alheri. Manzo Allah ya ce a sake ta kuma a bata duk abin da aka kama nata aka ɗiba na ganima, sannan kuma duk jama'anta a sake ta. To jin daɗin haka shine ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Bayan haka sai mutanenta gaba ɗaya suka kalli manzo Allah, tunda mai gidansu ta shiga musulunci to ba za a samu rabuwa ba. To su ma sai suka kalli manzo Allah suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kaga kyan ɗabi'an manzo Allah ne ya jawo haka. Kyan ɗabi'an manzon Allah ne. Lallai Allah ya yi gaskiya, wa innaka la ala khuluqin azimi ɗinnan, kana kan ɗabi'u manya manya kyawawa. Manzo Allah ya sake ta, ya saki jama'anta, ya mayar mata da ganimanta, har ma ta shiga musulunci, jama'anta sun shiga musulunci suna murna. Sai ta kalli manzo Allah ta ce ya Rasulullah, saboda sunan ya canza, da tana kiran shi Muhammadu ne, amma tunda ta shiga musulunci to kunya musulunci ba zai bar ta kira Muhammadu, ba za ta kira manzo Allah kamar inda aka kira shi ba a baya. Wannan ta riga ta shiga musulunci. To shine abin da ta yi, sai ta ce ya Rasulullahi, ina so ka min wani abu guda ɗaya, ina so ka bi ni da jama'ata, ka ba wa jama'ata amana, saboda ina so su shiga musulunci gaba ɗaya a hannunka. To sai manzo Allah ke ce mata a'a, a ni ba zan je ba, amma zan haɗa ki da ɗan cikin gidana, zan haɗa ki da wa ɗan cikin gidana. Wani ma riwayan yake cewa zan haɗa ki da mutumin da kiransa kirana ne. Wane ne? Sai ce Sayyidina Ali ibn Abi Talibin. Aina Ali ibn Abi Talibin? Kabita.
Sannan kuma ga amana ta, ka karanta wa jama'arta. To shine Sayyidina Ali sai ya raka wannan jama'a na wannan baiwar Allah Sifana, ita 'yar Abu Hatimu Ta'i.
Allah ya ƙarfafa Ansaru mu jeranta da zamani. A Tijjaniya TV.